Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkamu da warhaka, da fatan kowa ya wuni lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ne naku na yau da kullum, Dirisa Laminu, wanda ake ce ma Dirisa Eltel. Yau muna Lahadi 31 ga watan Oktobar shekara ta 2021, 25 ga watan uku, watan Rabiu Awwal, hijira ta manzon sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443. Ubangiji Allah ya ƙara ma annabi daraja. Bidiyon da zan yau akai shine game da wasu matasa namu 'yan Nijar guda biyu, banda su ma kuma da duk wani matashi wanda yake da irin wannan aƙida, in Allah ya sa ya saurari wannan bidiyon, da ya ƙoƙari ya gyara, ba don komi ba kuma don mu gudu tare mu tsira tare. Yau ni matashi ne, ina jin ciwon matasa na akan suna can cikin duniya suna ta neman halak ɗinsu, kuma ba don komi ba sai don rishin babu aikin yi cikin ƙasar mu ta Nijar. Wannan matasa su ne guda biyu. Wasu za su ce ba sai na ambaci sunansu ba, ya zama dole ne ma sai na ambaci sunansu. Dan ita gaskiya ɗaya ce, daga kinta sai bata. Al-Shabab da Abba Khalid. Game da wasu bidiyoyi da na gani Yusuf ya fara yi, sannan Abba Khalid ya biyo baya. To ya kamata matasa mu yi aiki da hankalin mu. Ƙasar ta Nijar tana da doka. Kuma ba kowane wuri ba ne ya kamata ka fito ka dinga magana ba kara zuba ba. Ya kamata matasa ku yi hankali, ku yi aiki da hankalinku kuma. Lokacin da tsohon shugaban ƙasar Libya, Allah ya ji kanshi, Allah gafarta mishi, ya cika shekaru 10 da mutuwa, akwai wasu 'yan uwana matasa da suke zama na capital ɗinmu ta ƙasar Nijar, Niamey kenan, suka fito suka yi bayani akan shugabanninmu na Afirka wanda suke so su kama ƙasashenmu na Afirka ci gaba, amma sai dai kash, wa'annan wanda muƙiyanmu ne, su ne manya-manyan ƙasashe kamar ƙasar Faransa da ƙasar Amurka da dai sauransu, suka sa hannu suka yi duk wani abu da za su iya yi sai da aga bayan wannan shugabannin namu masu su ci gaban ƙasashen na Afirka. Sai dai kash, wasu aka samu wasu matasa kamar Abba Khalid da Yusuf, wai ku za ku hutawa, wai ku zo ku samu wasu wanda ke da amfani da YouTube su aza bidiyon kwa kuma nan bayan Allah kurwa, wai ku ci abin da suka yi ba daidai ba ne. Haba da Allah, ku yi aiki da hankalin ku, yi aiki da tunaninku. Ya wa'anda suke da ƙungiya, wa'anda ku da ba ku da ƙungiya, ku ce ku ne kuka daidai, su ba daidai ba ne suka yi. Wai kuna kwatanta cewa su ba Libya suke ba, kamar ni wanda muke gida Nijar, wasu gida Nijar ne suke. Ba haka abin yake ba. Wai Laraba kaza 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 ne. A'a, Laraba su ma suna da hankali. Mun ho wannan bayan Allah ita ce sun ce za su sama ƙara in ta kama domin a hudda wannan bayan Allah haƙƙinsa a kan Faransa da Amurka da suka sa hannu a kashe wannan shugabannin namu wanda suke so ƙasashen na Afirka su ci gaba. Amma ku kuma kuna cewa kaza kaza, ba su san hannun Laraba ba ne, wasu suna gida Nijar ne zamne kaza kaza. Jamais, ba haka ba abin yake. Mutum in za ka mishi raddi ko za ka mishi magana, ka tsaya ka auna tunanin shi ko kuma ka auna magana da ya shin mene na manufar shi ka hankai magana akan shi. Tsohon shugaban ƙasar Libya, Allah ya kanshi, Allah gafarta mishi, yana shekaru 27 ya hau ƙasar Libya, mulkin ƙasar Libya. Na san daga cikin kuma ba lalle ba ne akwai wanda ya san wannan tarihi. Ya kai shekara 40 da wani abu yana mulki, menene bai tara ba? Ƙasar Libya yau yaron aka haife shi, albashi shugaban ƙasar ne yake biya mishi. Ko ku nawa ne gidan albashi yake biya maka? Faɗa min duk ƙasashen Afirka wani shugaba ke wannan abu. Amma kun hoto kuna kaza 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 ne, ba hurumin suke ba. Mu me yasa ba hurumin su ba ne ba? Sai abu ya zo gare ka ne za ka nuna bakin cikin ka ko wani makamancin haka. To wannan ya kamata ku san aikin ku. Abu na biyu shine hallo ba a wajen wannan Abakali ya ƙara magana, kuma akwai wani wuri inda ya shiga ba wurin shi ba ne, game da abin da ya shafi ɓangaren shari'a da aka yi ranar 25 ga wannan watan da muka ciki a Abidjan, babban birnin Cote d'Ivoire, ta ɗan takara Alhaji Muhammad Usman. Na ya hoto na wasu bayanin su kaza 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 kaza. Abba ka da abin kisu da kai, don Allah da Annabi, ka san irin maganganun za ka faɗa dinga faɗi cikin duniya. Ƙasar mu tana da doka, ba haka muke wanga abu. Yau ko mutum ya so ko bai so ba, ita gaskiya ɗaya ce, daga kinta sai bata. Kuma ko mutum ya kashe ko makamanci haka, mutuwa dai dole mutum sai ya ɗanɗana zafin mutuwa. Wannan faɗa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Yau babu mutum da zai zo ya ce da shi zai bi hanya ta shari'a, amma ka ce mishi wai shi ne wanda yake so ya kawo fitina cikin ƙasa. Wani irin hankali ne gare ka wannan? Kenan nan ba hurumin ka ba ne ba. Tun kafin a ce ma in wasu ne kake goyon baya ka hansa hau mulki, bawan Allah na ya hau mulkin ƙasar Nijar. Amma saboda ba fitina bace gaban shi bai ce zai bi hanya ta doka ta ƙasa. Kuma ta ce yake ta bi hanyar. Ka faɗa mana wata hanya ce kake so a bi in an samu matsala cikin ƙasashe a samu a kakwanci hankali, in ba bi hanya maslaha ba ko kuma hanyar shari'a ba? Ka faɗa mana a matsayinka na mai ilimi. To don Allah da mu ƙasar mu ta Nijar ba haka take ba. Akwai wurin da ya kamata kai magana, akwai wurin da bai kamata kai magana ba. Mu a matsayin mu na 'yan Nijar, kusan mu duk doka ce ma muke taka in baka sani ba. Amma a matsayin mu na 'yan ƙasar Nijar muna da 'yancin mu yi wannan magana, saboda mu shawara ce muke bara, bai zama dole a ɗauka. Amma mun ga matasa daga cikin mu suna so su kawo fitina cikin ƙasar mu ta Nijar, to ba za mu yarda ba. Abu na uku shine, kamar yadda lokacin da na ƙara na yi bidiyo akan ka, akwai wasu wanda suka rubuta suna kwatanta kamar na yi hasada ka ne. Ni ba na hasada mutum. Alhamdulillah, na gode ma Allah subhanahu wataala. Duk abin da nake nema a duniyar yanzu na same shi, tunda ina da lafiya. Kaga ko alhamdulillah, na gode ma Allah. Na baka shawarar cewa nace in dai har gwagwarmaya kace za ka yi, to dole ne siyasa sai ka aje ta gefe. Kuma gashi duk wani matashi mai hankali, mai tunani, mai hankali da ya ji maganar ka, ya karance ka, ya san manufarka inda take. Shin ta yaya kake gwagwarmaya kuma ka ɗauko ɓangare guda ka ce shi za ka kariya, wannan sauran ɓangarori ka ƙyale su? Shin ta yaya mutum na idan ya ɗauki kuɗi ya baka ko kuma ya ɗauki mukami ya baka, yayi ba daidai ba, ka fito ka faɗa mishi gaskiya? Wallahi baka isa ba, ba ka faɗa mishi gaskiya ko kai wani. Amma in ka koma, me yasa ake yi société civile, ƙungiya ta fararen hula? Saboda su ba su goyon bayan kowa sai bayan mai gaskiya. Kowa ya magana ya yi abin da ba daidai ba, inda ya saba dokar ƙasa, za su to su yi magana a kai shi. To ita ce ake ce ma gwagwarmaya. Amma ka zo ka bi ɓangare guda kana ta kare wasu, ka hoto ko ka ta bayani kaza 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 ne. To shin su ba su ba daidai ba? Dukkan mun fahimce ka kuma mun kalli inda tafiyar ka take, kuma mun ba mu hasada da kai. Mu kasan mu muke so ta Nijar. Déjà wannan harkoki na siyasa sun rige sun huce. Wanda ya ci mulki, Ubangiji Allah ya sa kare mulkin shi lahiya, Allah ya kare shi daga sharrin masu sharri. Yau ƙasar mu ta Nijar ba mu da wata ƙasa kamar ita. Ma'aifiyata tana ciki, ma'aifina na ciki, yayye na ciki, ni ina ciki. Shi in ban so ƙasar Nijar, wata ƙasa za ni so? To wannan magana ce muke mu kuma shawara ce muke baku. Duk bidiyon da kuka san za ku dinga yi, ku san bidiyon da za ku dinga yi. Sannan abin da nake faɗi kuma zuwa ga masu YouTube, ɗan YouTube namu na ƙasar Nijar da waɗanda ke ƙasashen waje, ku san irin bidiyoyin da za ku ɗauka kuna aza saman YouTube ɗinku. Ba kowace magana ba za ku ɗauka kawai mutum dan yayi magana kawai ya ce ku aza mai saman YouTube, ya ku ɗauka ku aza mai YouTube. Akwai sigogi da ake wanda mutane zai jawo hankalin masu kallo su shiga su bidiyon na naku. Ma'ana kan misali, ko ka ɗauko wani hoto mai kyalli-kyalli ko kuma ɗan rubutu yadda da mutum ya ga wani abun ka turo shi cikin group zai ce kai, bari shigan gani wani abu mai kyau mene a sai ya shiga kalli bidiyon ka. Shin rashin yin irin wannan abubuwan shi kisa da ka ɗauki bidiyo ka aza mara kyau ne kawai za ka da ka diba kasa komantar ana ta zagin mutumin nan ko ana zagin uwar shi ko uba ko shugaban kasa. Yanzu nan ci gaba ne. Wannan shawara ce na baku, kuma na tabbatar da cewa wannan maganganu sai sun ma wasu zahi, amma kuma Allah ya baku haƙuri. Gaskiya ɗaya ce, daga kinta sai bata. Kuma duk wanda zai so ya ce mana hasada ce nake nema ko ina neman ɗaukaka, ni ba wannan su ba ne ba gabana. Na yi imani da cewa Allah nan kawai shine zai iya bani wannan abubuwan da na zana. Ɗaukakan nan in ya bani, babu wanda ya sai hana ni. In bai bani ba kuma, babu wanda za a kawo min ita. Dan duka komi ga hannun shi take, samu da rishi, mutuwa, rai, duka. Amma in mun ga abubuwan da mutane za su wuta su karama mutane suna yaudaran matasa namu wanda ba su da ilimi, suna yaudarar su, to ba za mu bari ba da izinin Allah. Wannan ba za mu bari ba. Ku kuma matasa, ku shiga hankalinku, ku aiki da tunaninku. Wannan abu shi ke sa lokacin siyasa ana amfani da mu kowane lokaci, kuma ana barin mu da mun kai su wannan mukami. Mahukuntan mafi akasari sai su bar mu. Mu ne Abuja, babban birnin Najeriya, mu ne Cote d'Ivoire, mu ne Benin, mu ne Burkina Faso, mu ne Libya, mu ne Algeria, mu ne Chad, Amurka, Jamus, ko ina wannan ƙasashen 'yan Nijar ne ciki. Matashi ɗan shekara ta 8, 20, 19, wani mace ɗaya gare shi, wani wata 2 da wata 3 ma da yan arman ya barta. Yau mi zai tunda ba abin da za a ci da ta? Ku yi aiki da hankalin ku matasa.
Duk abin da matashi zai san za a miƙe suna, in kaga za ka bin wani, ka za ka auna hankalin shi, manuwar shi na tama. In kaga manuwar shi ba mai kirki ce, yadda shi ba dole ba ne ba. Yaushe kuna ga mutane ga su na maganganun da suke mafi akasari manuwar sun nan ta huta tsaka hili ta huta, amma ku dinga ƙarme mutane gidi har su ji su taɓo mu, miƙe suna, abin da ya fi ƙarfin mu. Ku yi aiki da hankalin ku matasa. Wannan kuma shawara ce da duk wani matashi namu na ƙasar Nijar, da wanda ke gida Nijar da wanda ke ƙasashen waje, su yi aiki da wannan. Mu ƙasar mu ta Nijar tana doka, ba kowane wuri ba ne mutum zai fito ba kawai ci zai magana akai, yayi bidiyo ya saki dan duniya ta gaishe samu ɗaukaka. Ɗaukaka mace ce, Allah ne ke ba ɗaukaka. Ko baka wata kawai ga abu magana mai kyau ta isa, insha Allah ya alfahari da kai. Ni alhamdulillah na gode ma Allah subhanahu wataala. Ni ba ni hotowa dan in yi magana da a zuciyata dai dan in ci ma mutum mutunci. Ni bidiyo ko da na ambaci sunan wasu daga cikin shi, ba wai dan su kaɗai ba, dan ko akwai masu niyyar irin wannan abubuwan su yi ƙoƙari su gyara kayan su kawo wannan wurin. Shine manufa ta kawai. Wannan shawara ce daga group ɗinmu na Inci 'yan Nijar. Kuma numéro na shine 89 13 18 16. Komi mun zai mi Hausa ce kawai. Insha Allah. Kuma muna jira in Allah ya so ya yarda, da duk wanda za su ci bidiyon nan yayi daidai, da duk wanda za su ci bai yi daidai ba, dukkan muna jiran ku da izinin Allah. Mun shirya tsaf. Dan ba ta yadda za a ka hoto ka yi magana ko kai wane ne a ce ba yi ba daidai ba. Dole an samu wanda suka ce abin bai yi ba daidai, ya kai ba daidai ba. Kuma ka san wasu karamcin ilimi ne. Duk mutum da aka ce yana da karamcin ilimi, ko mi za ka shi wani ya ci ba daidai nan, kuma aka ce shi ga aƙida shi ga wajen da ya dosa fa, to ko kai wane ne baka zaka faɗa mishi baka jawo shi cikin jikin naka wata duk wani can ne za ta. Wannan shine kawai amfani da ake tamu da mu matasa, sai a tai a bar mu. Yo ni ne ina da magoya baya kamar 1000 ko 2000 ko 3000, an zo an ce za a baka jika 500 ko za a ɗaga ma shago, ga wuya ta sha ma kai, ko kuma zan baka wani makami kaza kaza, kai ka bar wani abu ya barka. Dama su wancan matasa na bayan ka sun riga sun yi alfahari da ka, sun yarda da ka. Shi kenan an baka wani mukami, shi kuma wancan da baka wani mukamin komi za ta yi na zalunci baka isa ka faɗa mishi komi ba ka faɗa mishi. Yau ka ce mishi in baka jika 100 kuma haka to kalmar magana kana ce mini ba daidai ne ba, ko kuma in baka wani mukami ka ce mini baka isa ka ce mini haka nan. To wannan abin shine ba wani abu ne, komi tsaka hili ne. Yanzu matasa hankali kansu ya waye, sai dai kawai wanda ya kiya. Mai magana shine naku Idris Laminu, wanda ake cewa Idris Airtel, daga group ɗin yan Niger. Yau muna Lahadi 31 ga watan Oktoba shekara ta 2021, 25 ga watan uku, watan Rabiu Awwal, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, wanda maganganun suka ma zahi, Allah ya bashi haƙuri, kuma inda muka yi daidai, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan gabaki ɗaya. Ni dan adam ne, ajizi ne, ina yin daidai kuma ina yin ba.